Idan har za ki shiga matsala yau, ƙawa ta zo ta same ki yau ta ce zina ne mafita, kin san kazama ce. Mun gane wannan? Kin san kazama ce. So ta yi kama da mai ɗabi'an alade. Haka ne ko ba haka bane? So ke kuma wace irin ɗabi'a ce naki? Ke ma ɗabi'ar taki ta aladen ne? So bara ki bi ta ba. Abin da ya kamata ki mai da hankali ki sani cewa ba za ki bi ta ba. Idan ɗabi'unta na alade ne, ba za ki bi ta ɗabi'u na alade ba. Ke ma sai ki tunanin cewa a'a, ni fa musulma ne, zan mutu, zan kwanta a kabari, Allah zai tada ni, za a mun shaida, za a yi kaza, za a yi kaza. Sai ki tuna cewa ashe Allah ya halicci ɗan adam dukkaninmu akan jarrabawa. Muna ganewa? Idan kika san wannan, to wallahi zaki huta kuma zaki samu nutsuwa a rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yana yin istighfari a kowane rana so 70 ko fiye da 70. Kuma Allah ya ce mana faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, inji Allah. Matukar kina istighfari, matukar kina istighfari, da ikon Allah, Allah zai warware miki abubuwa daban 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 a rayuwa. Istighfari magani ne, salatin Annabi magani ne a rayuwa. Kin ga ai Annabi bai bar mu haka ba, ya bi mu da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda kike zaune yanzu ba kya cin abinci, baki samu abinci kina cin kullum kullum ba, wallahi wallahi abin da ya shiga yafi naki. Kuma shine badadin Allah. Ba dan komi ba, don ki gane waye ubangijinki. Ba don Allah ba zai masa kowane irin gata da ake so a masa ba, Allah zai masa, amma saboda ki nutsu ki gane waye ubangijinki, mahallicinki. Idan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, za a aure ta a shekara 6, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 6, muna ga a shekara 9, sorry, ta tare a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara 9, ta zo babanta multi billionaire, tana faɗa a lokacin jahiliya ma ya mallaki ukiya dubu so dubu. Idan har za ta wayi gari a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam a ce wata 3 sai dai a ɗora ruwa da dabino, ruwa da dabino kawai suke ci, shine abincinsu for 3 months. Yau da kike tona wa mijinki asiri, ashe kafin ke ashe an yi. Ashe in za ki duba cikin halayyar da kike ciki yau, a mu'amala yau da ake fama da mijinki yau, dan bai kawo ba, ke Allah ya buɗa miki, kina kasuwanci, kina ciyarwa a gida, kina waye, kafin keki Nana Khadija, Allah ya ƙara mata yadda, ta riga ki. Kuma fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe jarrabawa ne, Allah ne yake jarabtar mu. Ko ba komai leman aure ya hana ki zina, ko ba komai leman aure ya baki mutunci. Duk yanda kika yi, barin faɗa miki, duk yanda kika yi, wallahi macen da take waje da macen da take ciki ba su taba zama daidai ba. Mun gane wannan? To abin da ya kamata mu mai da hankali ko da yaushe mu gane, mu riƙa sa haƙuri a zuciyarmu, mu sa Allah a gabanmu. Wannan zai ba mu mafita da ba ma zata. Abu na biyu, ya ce akwai mai ɗabi'an kare, ya iya handama da babakere. Akwai mai ɗabi'an kare mai haɗama da babakere. Yanzu yanzu na a lebarori akwai, a manya gwamna, a gwamna akwai, a shugaban ƙasa akwai, a ɗan majalisu akwai, a sanatoci akwai, a masu 'yan kasuwa akwai, a alazawa akwai, a cikin gidanki akwai, a mata akwai, a maza akwai, duk masu babakere. Idan kika duba yau cikin abubuwan da muke fama da shi da mutane ake complain, ake ta cewa kaza ya faru, kaza ya faru, wanda muke ji babu daɗi a rayuwar mu, ba za ki taɓa duba kanki ba. Shi yasa in za a yi wani Hausa ko za a yi Turanci, sai a ce change start from you, change start from you. Ba za ki tsaya kina kallon shugaban kasa ba, wallahi kabarinsa da abin da ya ɗebo daban. Shi ba shugaban kasa ne mai mulkin Najeriya, gwamna mai mulkin state ne, haka ne? Sanata ya san yana wakiltar mutanensa a can, 'yan majalisu suna can suna fama, haka ne? Ke a matsayina na Juwairiya, amanan da Allah ya bani inda nake territory na gama da shi. An ɗauko shinkafa an bani in kawo mata a Minal Foundation ko a Minal Learning Center, in kawo, na je na zuba a gidan tukuna kafin zo. Wallahi barin gaya muku, na san yar agaji da na sani tana wakiltan agaji, na santa babba. Last year aka ce tun ta ɗauka ba sani ba, za a raba shinkafa, za a raba shinkafa a fada. Barin faɗa muku, sunan 'ya'yanta ta jera, kwata-kwata turan 'ya'yanta ta jera, su suka karɓa shinkafa buhu-buhu suka kai gida. 'Yar agaji. Ba babakeren ba ne wannan? Ko ba shine babakeren ba? Amma ke kina ganin babakeren shugaban kasa kuma da sunan musulunci.
Haka ne ko ba haka ba ne? Nan za a zo ne a ce a raba wa mata abu, sai kin shiga da shi gida. Wani lokacin za ki jera sunan 'ya'yanki ki fita. Babakere ya sa yanzu ga Ramadanan ya zo. Babakere ya sa mun san Shafa zai yi sadaka, Allah ya saka masa da alkhairi. Sadaka nan last year haka aka yi mutuwa. Ko ba a yi mutuwa ba? Haka ne? Idan da kin zama to contented, kina godiya ga Allah da abin da ya baki, kin yarda da cewa Allah ne mai bayarwa, mutuncinki ya fi miki kima, ki tsara mutuncin mijinki, mutuncin danginki, mutuncin ƴaƴanki, mutuncin kanki, ba za ki je ki zubar wa kanki da mutunci ba. Haka ne ko? Kuma baki samu ba. Wata ta kwanta ta mutu, kuɗi ne a jikinta aka ballo aka samu. Ba haka ba ne? To ashe idan kika duba sai ashe matsalar daga kanki zaki fara gyarawa. Nan muna duba 'ya'yanmu sun gama shaye-shaye, haka ne? Kina zagin su a matsayinki na uwa. To nawa kika taba zama don ki ma waɗannan 'ya'ya addu'a? Ki yi ƙoƙarin yi wa naki tarbiyya, ki koya ma 'ya'yanki yi wa 'yan uwansu yara addu'a idan sun lalace. Yau sai kika taba yi? Kin taba yin haka? Ba kya yi. Saboda haka idan ko baki gyara na makota ba, ki rubuta ki aje, ke ma yaranki suna kan hanya. Za su fita su je makaranta tare, za su buga ƙwallo a unguwa tare, duk yadda kika yi da yaro za su haɗu tare, za su shigo gidanki. Haka za ki koya wa yaranki ɗabi'a ta rowa. Ki fito da abinci su ci, sai ki ce kai ku je wasa, ki ja yaron ki kin ɗauka taimakonsa kike yi, wallahi koya masa munafikin rowa ne. Ina wani irin hali ne wannan? Musulmi an san shi da rowa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu rowa? Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani bawan Allah fa ya taba zuwa, yana zuwa sai ya ga tumakinsa da yawa da yawa. Lokacin bai musulunta ba, ya kalli Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, wannan tumakin sun min kyau sosai. Ya ce masa, kana so ne? Ya ce, ina so. Kana so ne? Ya ce. Kana so ne? Ya ce, tafi da shi. Ya kama tafiya da shi, tafiya yake juya baya, tafiya yake juya baya, tafiya yake juya baya, har ya kai inda zai kai, ya ga Annabi bai sa an bi shi ba. Ya ga ya kwana ba zo an karɓi tumakin ba. Washe gari kawai sai ce, kai, ku zo, na ga wani mutumin da baya tsoron talauci, ku zo mu je musulunta. Ya musulunta. Wata tsohuwa ta taba tana wucewa, tana ɗauke da kaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganta, ya je karɓa kayan, ya zo sai ta ce, a wallahi yaro, Allah ya maka albarka. Akwai wani yaro da ya zo nan gurin, wai shi Muhammadu. In gaya maka, yaron nan kar ka yadda ka bi shi, yana kyaman allolinmu, yana kyaman ɗabi'anmu, kuma fa daga cikinmu yake. Kar ka bi shi, ba shi da kirki, dan na san da ka haɗu da shi ba za ka zo ka karɓa kayana ba. Sai ce, ai baba, ni ne Muhammadu. Ta ce, ashhadu an la ilaha illallah annaka Muhammadu rasulullah. Ashe ɗabi'a mai kyau yana jan mutane addini. Yau mun zauna irin halayyar mu muka kora mutane addini. Ke ma fa baki san babu wanda ya miki alƙawarin aljanna fa. Akwai wanda ya miki alƙawarin aljanna? Ke sallar da kike, akwai wanda ya taba ce miki sallah an karɓa? An taba cewa an karɓa sallan ki? An taba ga cewa an karɓa sadakan ki? Ke bai isa ki kaskantar da kai ki godo ki Allah ya karɓa ba? Amma idan ki, wallahi billahi, a cikin su sai ki samu wacce ta lalace, ashe ita ne yar aljanna. Ba ki sani ba. Shi Allah bayan da bai iya ba, shi ne arrazzaku, ya arzuta wanda ya ga dama. Wata ran Umama ya taba zuwa, ya zo zai kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa da dokinsa, kawai sai ya faka dokinsa. Yana sauka da takwabinsa da kaya, an san shi jarumi ne. Yana sauka, sai na Umar sai ya gan shi, sai gaya Musa, ya ce wancan kaman Umama. Aka je aka same shi, sai ce, me ka zo? Ya ce, na zo zan kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam. A gaya wa Sayyidina Umar, kun san dai za a kama shi. Suka kama shi, suka daure shi. Aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da mama ya shigo gari, ga abin da ya ce, an daure shi. Ya ce, ku sake shi, ku je ku bashi abinci. Aka bashi abinci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da safe mishi talla musulunci, ya yi shiru, ya ce ba zai musulunta ba. Da izgili ya sake faɗa, ya ce ba zai musulunta ba. Ya bi shi kwana 3, ya ce ku sake shi ya tafi, ku sake shi ya tafi. Ya hau dokinsa, ya yi tafiya kaɗan, ya dawo, ya ce wa Sayyidina Umar, na manta da takobi na, baka bani ba. Ku duba irin wannan ƙarfin halin. An sake ka ka tafi, ba a kashe ka ba. Ya ce ya manta takobin shi, aka ɗauki takobi aka bashi, ya sake tafiya. Ya kama hanya ya tafi, har ya tafi ba a bi shi ba, ya ga ba a bi shi ba, ba a yi komai ba. Ya ga ba bi shi, ya dawo, sai ce yanzu ya zo zai musulunta.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kwana 3 muna bibiyar ka musulunta. Yace a lokacin in na musulunta amin dole, tsoro ne zai sa musulunta, amma yanzu na tabbatar da addinin nan addinin gaskiya ne, na tabbatar da gaskiya kake karantarwa. Ya musulunta a lokacin. Daga wurin dama zai je yi dawafi, zai je yi umra irin nasu lokacin. Yanzu zai je umra, da ana yi a ɓoye a rufe. Ya ce duk wanda yake so ya yi a ɓoye bi shi, wanda ya isa ya taba su. Me yasa ya musulunta? Huluk, hali mai kyau. Amma yau kina da makociya ba musulma ba, kina da dangi waɗanda ba musulmai ba, maimakon ki displaying kyawawan halayya na cikin addininki da za a karɓa a yi alfahari da shi, a yi alfahari da shi, amma sai kina kyamansu.